Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. ‘Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin mu na yinin mai azumi, nake mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin da muke ƙoƙarin koro da hanyoyi ga mai sauraro yadda za mu fa'idantu da wannan wata, mu samu alkhairai da gafara da 'yantawa daga wuta da karɓar addu'o'i a cikin wannan wata. Mun yi bayani a darasin da ya gabata akan yadda mutum zai yi addu'a, yadda zai ribaci watan azumi wajen kusanci ga Allah subhanahu ta'ala ta hanyar yin addu'o'i, yadda kuma ladubban yin addu'a da yadda Allah subhanahu ta'ala yake karɓan addu'a. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce mutum ya koya kuma ya amfani da su, ya ci garaɓasan su a cikin wannan wata, su ne al'ashirul awakhir, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan waɗanda suke da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha cikin Bukhari da Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan dakhala al-ashr, idan wata kwana 10 na ƙarshen Ramadan suka shigo, ahya laila, yakan raye daren gaba ɗaya, wa aiqadha ahla, kuma ya tada iyalan shi, maza da mata, manya da yara, kowa ya tashi yayi ibada, wa shadda mi'zara, sannan zai ƙauracewa mata saboda shagaltuwa da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wa'annan kwanaki. Wa'annan kwanaki 10 sun fi komai girma da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kwanaki ko kuma cikin darerai. A cikin wa'annan darerai ne ake samun Lailatul Qadr, wanda Allah subhanahu wa ta'ala mun sani ya saukar da suratul Qadr, wanda ya faɗi daraja da muhimmancin wannan dare, ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr tafi wato dare 1000 a wajen Allah subhanahu wa ta'ala daraja. Lailatul mubaraka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wata sura, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Qur'ani a cikin dare mai albarka. Daren da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi mai albarka, tabbas dare ne mai albarka, mai ɗimbin alkhairai a cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa mu nemi daren Lailatul Qadr a cikin kwanaki 10 na ƙarshe. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a farkon wata ko kuma a tsakiyar wata. A daren da zai fita, daren 21, ya yi huɗuba ga sahabban shi, yake cewa duk wanda ya itikafi tare da ni ya koma ya ci gaba da itikafi, domin daren da muke nema yana a gaba, an nuna mun shi cewa yana gaba. Su don haka daga nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida itikafin shi a kwanaki 10 na ƙarshe, wanda ya ambaci cewa duk wanda zai kirdadi Lailatul Qadr, zai nemi Lailatul Qadr, to ya kirdade ta a cikin wa'annan kwanaki 10 na ƙarshe, musamman a cikin kwanaki waɗanda suke mara, wato daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Wa'annan kwanaki su ne mafi rinjayen tunanin cewa mutum ya dace da Lailatul Qadr. Idan mutum ya dace da Lailatul Qadr, ya dace da lada, wato dare wanda ya dace da lada da za a bashi ta ibada ta shekara 1000, wata wata 1000, wato wajen shekara 80 da wani abu. A cikin wani athari da aka ruwaito cewa Allah subhanahu ta'ala ya kalli shekarun wannan al'umma cewa ba sa wuce 60 da 70, idan ka kwama su da shekarun waɗanda suka gabata na al'ummomin da suka gabata, na cewa suna yin shekara 300, 500, shekara 1000 a duniya, to ya za a idan suka shagaltu da ibada a cikin waɗannan, ba za mu al'umma manzo sallam ba za mu cin musu, ba za mu cimma ladaddaki da kuma wato darajar abin da suka samu ranar alkiyama ba. Sai Allah subhanahu ta'ala ya yi mana sadakan wannan dare, domin wanda ya raya shi ya dace da shi zai samu shekara 82 da wani abu yana bauta. To idan Allah subhanahu ta'ala ya datar da kai kayi shekara 5, 10 kana dacewa da shi, kaga kenan ka tara shekaru ɗaruruwa kana yin ibada, wanda zai sa ka riski al'ummomin da suka gabata waɗanda Allah subhanahu ta'ala yake ba shekaru masu yawa. Su da haka a wannan wata ya kamata mu sanya tunaninmu da tsari da duk wani abu da zai shagaltar da mu daga waɗannan kwanaki 10 mu kau da shi, ya zama mun tunkare su tare da shiri cikakke, wani irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raya su, wanda yake raya daren gaba ɗaya, baya bacci gaba ɗaya a daren a ashrul awakhir. Ba zaɓa yake ba, duk da ya ce a nema a cikin mara, amma shi ai qada ahlahu ahya laylahu kullahu, zai raya daren gaba ɗaya ya tada kowa ya kawashi. Don haka ya kamata a ce mumini a cikin fa'idan da yake so ya samu ta Ramadan shine ya yi ƙoƙari ya dace da daren Lailatul Qadr. Ta hanyar yaya ta yadda zai dace shine ya raya wa'annan daruruka, wato na wato ashrul awakhir, kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Raya su zai sa mu dace da wannan wato dare mai albarka, dare mai daraja, wanda babban abin da ake buƙata mutum ya yawaita addu'a a ciki shine neman Allah subhanahu ta'ala gafara, neman aljanna Allah subhanahu ta'ala, neman rabauta da alkhairin lahira, nisanta daga wuta, Allah ya yanta mutum daga wuta. Wannan shine mafi tsadan abin da, mafi darajan abin da zaka dage a cikin wannan dare ka roƙa. Ba laifi ba ne idan ka roƙi duniya, amma ya zama mafi yawan tunanin ka yana akan ka samu gafara Allah, ka samu nisanta daga wuta, ka samu shiga aljanna ta Ubangiji, wanda a lokacin da idan mutum ya shiga aljanna zai manta da duk wata wahala da ya yi a duniya. Idan ka san darajar aljanna, to ba za ka yi wasa da sakaci wajen neman ta da yaushe addu'anka da ibadanka ta ƙare kana neman Allah subhanahu ta'ala ya baka aljanna. Cikin wani hadisi da ke nuna mana daraja da aljanna, hadisai guda biyu waɗanda suke nuna maka daraja da girma aljanna, bishiya ɗaya aljanna, manzon Allah sallallahu a cikin Sahih Bukhari yake cewa mutum matafiyi a kan doki zai yi shekara 100 yana tafiya bai ƙare a kan wato inuwarta ba, inuwan bishiya ɗaya. Don haka duk abin da za ka taɓa tunanuwa ka hararo ya wuce tsammaninka. Abubuwa yake cewa ku karanta wa dhillin mamdud, da inuwa wadda take mamdud, da aka shimfiɗa inuwanta ba a san iyakan shi ba. Daga cikin hadisai masu kwaɗaitarwa su sanya maka jin cewa lalle aljanna ta bambanta da duk sauran abin da kake tsammani, akwai haima, haima wadda za ka zo ka shakata a ciki. Mils ɗinta ta kai mil, wato mile 60 a sama, wato kamar ka ce kilomita 80, wanda a sama kenan tsawonta na sama. Wannan shine abin da ta kai wannan haima wadda za ka zo ka shakata. Manzo Allah sai ke cewa a ciki mutum kowane mumini dan aljanna yana da wani wuri a cikin wannan haiman, wani gefe iyalan da suke wani gefe ba su ma san wasu suna nan ba. Wannan haima ce wajen shaƙatawa kawai. So da haka sanin darajar aljanna zai samu tattara duk ibadojinmu da addu'o'inmu domin nema a cikin wannan dare. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya. Don haka Lailatul Qadr da ashrul awakhir wato su ne ainihin ginshikin alkhairan da suke cikin watan Ramadan, an tattara su. Sannan kada ka manta, duk lokacin da aka ce ana tsere ta gudu ko ta dawakai, ina ne lokacin da ake nuna bajinta da zaranta? Shine lokacin da aka kusa kai target inda aka iyakance, lokacin ne ake ƙara ƙaimi, dawakai ake ƙara ja musu, wato sukan musu linzami domin su zabura su rige, wato su kai su zama su ne suka ci nasara a wannan. So kada ya zama ka fara ibada a cikin farkon Ramadana rige-rige, kana bauta wa Allah subhanahu ta'ala, kana son kusanci ga Allah subhanahu ta'ala, amma idan wato ƙarshe ya zo, lokacin ne za ka rafa shi, lokacin ne za ka samu kasala. To wannan alama ce ta kana kan hatsari, kada ya zama Allah subhanahu ta'ala zai wato ya saka cikin waɗanda za a haramta ma alkhairan da ke cikin. Don haka ka dage, ka jajirce, kada wani abu ya hana ka rabauta da samun alkhairan waɗannan kwanaki 10, waɗanda duk alkhairan azumin watan Ramadan an tara madara, an tara madara alkhairin yana can a kwana 10 ƙarshe, domin a nan ne ake samun Lailatul Qadr wanda ta fi dare 1000, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin Qur'ani. So don haka mu dage mu yi tsimin duk wani lokacinmu, duk wani abu da muke da shi, wani program da zai tsinke mana kwana 10 nan da Rabauta da su da samun alkhairansu, to mu tattara su mu ajiye domin mu samu wa'annan kwanaki wa'anda wucewa za su yi. Duk wani abu za ka iya riskan shi idan ya wuce, idan Ramadan ya wuce za ka iya maye shi, amma ban da wa'annan kwanaki 10 na ƙarshe, sai kuma wata shekara, kuma ba lalle ne kasance kana cikin rayayyu da za su halarci wa'annan wato shekara mai zuwa ba. Su don haka ɗan uwa, 'yar uwa, mu tara himman mu, mu jajirce wajen cewa kada mu samu kasala a kwanaki 10 na ƙarshe domin samun alkhairai, domin nan ne kuma Allah su ta'ala ya fi yawan 'yanta bayi daga a wuta, wanda idan mutum Allah su ta'ala ya yanta shi daga wuta cewa ba zai shiga wuta ba, halas shi kenan ya samu rabauta, kamar yadda Allah su ta'ala ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka tseratar da shi, aka nisantar da shi daga wuta, aka sanya shi aljanna, to hakika ya samu babban rabo. Allah su ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su samu wannan babban rabo, waɗanda za su dace da wannan dare mai albarka, mai alfarma, mai alkhairi, wanda ake raba arzuka, ake raba alkhairai. Kuma kada ka yi sakaci a same ka cewa ka zo cikin waɗannan kwanaki ana raba alkhairai ba a samu da kai ba. Wasu na yin wani wayo, shine yin kwanciyarsu musamman a ranakun da suke, wato kwanakin da suke shafa'i, wato ba mara ba, sai ce to ai na mara ake yi. Yo, baka san al'amarin Allah subhanahu ta'ala ba, baka san abin da Allah subhanahu ta'ala ba. Ko da kuma a wuturin aka same ta, idan ya sa kuma wuturin kai bacci fa, saboda ka nuna wa Allah cewa ba za ka tashi ba sai wa'annan ranar. A'a, ka nuna wa Allah jajircewa da nema da gaske kake, kana bincika, kana nema. Ha, shi yasa musulun ke cewa kun kirdade ta a cikin kwanaki 10 na ƙarshe, sai Allah subhanahu ta'ala ya datar da kai cikin sauƙi, ya sanya ka cikin ranar ka samu nishaɗi, ka samu wanda za su yi. Amma idan ka nuna cewa kai za ka yi kwanciyanka saboda ba mara ba ne, takan yi ta zo ta wuce ka, ko kuma ranar ta zo sai a jefa maka wata kasala, ya zama baka dace da samun wannan rana ba. Su don haka yan uwa, alkhairin da ke cikin Lailatul Qadr baya misaltuwa. Ya ishi cewa a rubuta maka lada duk abin da aka samu kana yi, idan karatun Qur'ani ne, idan tahajjud ne, ina addu'a ne, a rubuta maka ladar cewa kana yin shi a har tsawon wato kwana 1000, wato wanda yake ya kai shekara 80 da wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Babban abin da zan ƙara jawo hankali a wa'annan kwanaki 10 na ƙarshe gare mu yan uwa, mu yi su don Allah, ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaita bauta a gare shi. Kada a ce dun da ibada ce da ake fita a je masallatai, galibi ana tafiya ƙiyamun layl cikin dare, ana tsayuwan dare, ya zama kayi domin wani ya ga ka burge shi, domin wani ya san cewa ai kai kana samun sallar ƙiyamun layl, domin wani ya ƙara son ka saboda yana ganin ka a masallaci a lokacin tahajjud. Idan ka ji wannan akwai hatsari, domin wannan ana son ibadar ta kasance ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Ka kaɗaita bautanka don Allah, don neman yardan Allah, don fatan alkhairin da ke wajen Allah, don gudun fushi da azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka je ka yi wani me zai baka, me yake da shi? Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattalan maka aljanna, kake tunanin wani bawa wanda ba abin da zai baka iyaka ya ji ya ƙara girmama ka, kuma wanda idan ba don Allah ka yi ba nan kaɗan za ka zube a idon shi da wasu ɗabi'u ba wa'annan ba. So kuma Allah shi ke sanya soyayya a cikin zukatan bayi, shi ke sa mutane su soka. So ka yi don Allah, idan ka yi neman yarda Allah sai Allah ya sa bayi su yarda da kai. Amma idan ka yi don neman yardar wani, za ka taɓe duniya da lahira, ba za ka samu ba. Don haka kada ka yadda ka je ka bauta wa Allah cikin dare ba wanda ya sani, ka zo ka dinga faɗa wa mutane irin ibadar da ka yi da irin jajircewa yadda kafafuwanka suka wahala ko hizib nawa ka yi. Kada ka yadda ka bauta wa Allah a cikin dare ka zo kana jin cewa alfahari, ai na ganka wane wane, ai baka ganni ba, mun kaza, ai jiya kaza. Wannan ba abu ne na aikin masu neman ikhlasi. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, Allah ya datar da mu da wannan dare mai albarka mai daraja a shekaru masu dama a rayuwarmu, ya sa muna cikin bayan shiri waɗanda ya yanta a cikin wannan wata. Allah subhanahu ta'ala ya albarkace mu, ya albarkaci zuriyarmu, ya ji kanmu da mahaifanmu, ya gafarta mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.